Akan introduction to bug bounty, kuma insha Allah za mu ƙara da bayani ma mutane. Za mu fara daga farko ne har ga yanda za ka fara reporting first bug naka. So platform da za mu using a wannan namu shine platform da na fi familiar da shi sosai, watan HackerOne. Ita bari mu fara, zan ɗan yi sharing slide da shi za mu yi amfani guiding namu. Na'am. Da farko dai bari in ɗan fara da bayani akan shi host ɗin, wato ni kenan. Murya ba ta fita? Ina zuwa. Tana fita yanzu? Bari Nura ya mun confirm. Ok, bari ina zuwa, bari in ai guda biyu nake wannan. Ok, to Umar naka ne, ishin naka ne. Na'am. Bari ba ka duba ba, yana sun confirm. Na'am, farko za mu fara da bayani watanni kaina ni mai gabatarwa. Farko dai sunana Ahmad Abdullahi Adamu, sannan ni developer ne ko in ce software engineer, kuma security researcher slash bug hunter. Sannan kuma ina aiki da wani kamfani mai suna Space. Asalin sunan a da shi ne Abit Network, yanzu sun mai da shi Space. Ina musu aiki a matsayin blockchain support analyst. So ina ga ba an yi bayani akan aikin blockchain support analyst ba, tun da ba shi ya kawo mu ba, bari mu gaba. So me za mu tattauna akan wayannan abun gaba ɗaya? So a farko dai za mu fara da introduction to web application security. Saboda wannan classes ɗin da za mu ɗauka, at first za mu fi focusing akan web applications ne har zuwa ƙarshen Ramadan insha Allah, yanda za mu ci gaba da kawo Friday Friday. So ba mu sani ba ko after Ramadan an gama da web application an ga ana da buƙatar fara wasu kamar su Android applications da sauran software irin na Windows da sauran operating systems, sai mu ga za mu fara taɓa nasu. Sai mu fara. Sai kuma za mu yi bayani yanda web application suke aiki, watan su website yanda suke aiki. Kamar yanda yanzu kai normal user yanzu ka hau Google Meet, kawai ka rubuta meet.google.com ne, ko za ka hau Facebook naka facebook.com, shikenan sai ya hau da kai. So za mu yi bayani yanda in ka danna ka ya yake ya processing abun har ya je ga ya fito ma da wannan bayanan da kake gani. Sannan kuma sai a hacker mindset, shi kuma za mu yi bayani ne akan mindset, yadda za ka yi building mindset naka irin na hackers, wato yadda za ka yi building tunaninka da yadda za ka dinga kallon abubuwa kamar yadda hackers suke kallo. Introduction to bug bounty. Kamar wannan yadda muka gani bayani daga hackersrights.com, in recent years bug hunting has become a lucrative career for those with hacking skills. A shekaru 10 haka da suka gabata zuwa yanzu, bug hunting ya zamo wani sana'a, tsaftataccen sana'a wanda yake ba ma hackers masu skills, yake ba su abun yi. Don shekaru da baya da suka wuce, misali kamar 2012, before I funding su crowdsource platforms irin su HackerOne, abin da ke faruwa da security vulnerabilities da ake in an same su shine hackers in suka same su suna da wannan ya wuce.
Hackers ɗin suka same su, suna option biyu ne. It's either in hacker ɗin mai good intention ne, watan ba mutum mai bakar zuciya ba ne, ko ya ma kamfani reporting akan issue ɗin, ya bi su ta email ya musu bayani, su kuma su share shi. Dama haka developers yawanci aka san su suke ma security sata. Duk wani wanda taɓa reporting bug a baya haka, shekaru ba da suka wuce ko nan kusa nan kusa, yawanci site irin na Najeriya haka suke, in ka musu reporting issue a site nasu sai su share ka. So suna ɗaukan haka a matsayin makiya ne. So a wannan lokutan idan haka ya samu bug, so ko ethical hacker ne, so babu inda zai je musu report, sai dai samu support email ɗinsu. Idan ya yi, yawanci ghosting nashi suke, su share shi kawai su bar report ɗin anan, ko kuma ya je ya sayar ma mutane black hat, wato bad guys ɗin kenan, ko ya je ya same su ya sayar musu da vulnerability ɗin. In ya sayar su kuma su yi exploiting ɗin shi yadda suke so. What is bug bounty hunting? Farko dai, bug bounty hunting programs, ko kuma mu ce program, wani tsari ne da kamfaninnuwa ko website, misali zai iya kamfani kamar su Google ko kuma website na personal mutum shi kaɗai, wanda suke ba ma hackers dama su hau wajen su reporting security issues kafin black hat ya zo. Watan traditional hacker da muka sani, idan aka ce hacker yawanci a nan shi just kawai idan samu abu zai hau ya ɓata shi. Okay, kamar yadda muka yi bayani a baya, gashi anan: Before bug hunting started, hackers were giving a software developer who often ridiculed and stigmatized them. So suna revealing nasu vulnerabilities, yeah, suna revealing vulnerabilities ma software developers ɗin da suka yi creating wannan website ɗin ko suka creating wannan application ɗin. Saboda abin da yasa suka iya yanzu kai kana skill na hacking, so sai zamo kana amfani da Facebook. So kana amfani da Facebook, kana sada zumunta da mutanenka, so sai kai kuma ka samu security issue akan wannan Facebook naka. So ka samu security issue akan Facebook naka, kana tsoro kar bad guys su shiga, sorry, ba kan Facebook naka ba, kan duka Facebook ɗin. So sannan kuma kana tsoron bad guys exploit su zo su gano su exploiting wannan vulnerability ɗin, ya zama sun yi inbox ɗin na za a iya deleting message ne, ko a shiga a ga chat naka, ko a ga wani abin sirrin naka. So ya zama sun iya sun gani. So tsoron haka sai ka nemi faska musu reporting. So a karun baya da yawa before a fara, idan haka suka reporting nan sai su share su, ko developers ɗin yawanci ma su tsokane su haka. Kamar ni kwanakin ba akwai wasu website na schools around 2018 na musu reporting vulnerability, cross-site scripting, SQL injection, ina shiga na yi abubuwa da yawa. So just kawai dariya suka yi, suka ce waye waye, and after that sai suka tambaye ni a ina na yi karatu, sai na ce musu tukuna dai. Sai kawai suka yi dariya suka share abu. So ina ga har yanzu ban dai san ko sun yi fixing ba. Bug bounty platforms. Na'am, za mu yi ɗauki ɗaya daga cikin nan insha Allah mu ɗan yi bayani a cikin su, so wanda kuma suke iri ɗaya za mu wuce su kawai. So kamar yadda muka faɗa a farko, HackerOne shi za mu ɗauka shi ne zai zamo center of concern. Duk wani bayani da za mu yi a kan shi za mu yi bayani. In za mu testing ne ma duka komai a kan shi za mu yi, yanda ake report, yanda za ka yi report a HackerOne, yanda za ka yi komai. Saboda shi na fi familiar da shi sosai. Sorry, bari in ɗan duba messages. Ok, so masu issue muryar nan, bari sai dai in gwada ɗaga murya zai yi. Amma ya kamata da kyau, bari dai in ɗaga. Na'am, wayannan platforms ne kamar yanda Facebook yake ko Google, inda zaka hau kai normal abun ka Gmail, ka hau ka tura message, ko Facebook ka hau kai chatting da mutanen ka. So wayannan platform ne da zai baka dama kai contacting company instead of ka zo ka samu email na company. In ka samu email na company, ka zo ka tura musu report. So a cikin wayannan platform ɗin, company za su iya zuwa su hau su sa Misali, su sa abubuwan da suke so ka musu testing, wato product nasu da su website nasu su sa, sannan su sa in suna biyan kuɗi, su sa kuɗaɗe nawa suke so su biya in ka samu kalan vulnerability kaza, su sa company. Misali yanzu HackerOne, su Facebook amfani da HackerOne don su yi to hackers duniya Hausa musu su yi hacking process. Sannan su ta PayPal test, Twitter, PayPal, yeah, Twitch, su ma duka suna amfani da haka. Sai Bugcrowd shine na biyu a manyan crowdsource wannan bug hunting companies. Shi ma kusan tsarin shi kamar HackerOne ne, kowa zai iya yin rijista. hackerone.com ne sunan site ɗin. Bugcrowd shi ma bugcrowd.com, kowa zai iya hawa ya yi rijista. In ya yi rijista, zai ga list ɗin programs ɗin, ya ga wani program ne ya mai, ya yi picking, ya ga scope nasu, ya ga abubuwan da suke bayarwa za a iya hacking. In ya ma ka yi hacking, in ka samu ka musu reporting su biya ka. So sai Intigriti. Shi ma Intigriti sabo ne shi, bai tsufa ba irin su HackerOne, but amma yawanci na mutane masu speaking wani yare daban da Turanci a ta wajen Europe ɗin nan ne yawanci za ka je ka ga Finnish da wasu sauran yaruka ne yawanci wa'annan ɗin, but amma shi ma yana da kyau a gwada shi. Sai Hack and Proof, shi ma irin su HackerOne ne, shi ma crowdsource ne, kowa zai iya hawa ya yi rijista. In ka samu vulnerability a cikin programs ɗin da suke ciki, ka musu report kai tsaye su biya ka kuɗin ka, in ya kai in a biya ka kuɗin ka. Sai Synack. Shi kuma Synack yanda yake kaman shi ba irin su crowdsource ba ne, Synack shi daban ne. Wato shi in ka rijista zai zamo kamar ka tura application ne, kana buƙatan kana ce musu kana so su ɗauke ka ka dinga hacking akan programs da suke aiki akan platform nasu. Zai zamo sai sun yi reviewing portfolio ka, sun duba CV da resume naka, in ka cancanta su ɗauke ka, su ɗauke ka. But amma shi yana da advantage akan su HackerOne. Na farko advantage ɗin shi shine biya. HackerOne zaka kamfani su suke set policy su ce ba za su biya ba nan da sati ko watanni ko sun yi fixing vulnerability. So Synack kuma shi reporting za ka ga kuɗinka, ana region report, kuɗinka zai shigo, shikenan. So za ka iya barin su ɗauki shekaru ko watanni ba su fixing ba. Su HackerOne kawai rijista za ka yi, ka yi so ka yi Cobalt shi kuma. Okay, suna cewa zan fita sosai. So Ibrahim Awal, Allah sa ka fara recording. In baka fara ba, bari dai in case na fara recording ga wayanda ba sa jin nan ko daga baya an jima su wannan. But amma okay, to shikenan, tunda kana recording ba sai na yi ba. Na'am. So sai shi Cobalt, shi ma Cobalt da shi ma kamar Synack haka yake aikinsa. Okay, na'am, wannan ɗinmu na biyu kenan, how web application works. So in muka fahimci yanda website suke aiki a bayan fage, so haka zai ƙara ba mu fahimta sosai akan yanda za mu ci gaba da darussanmu, sannan zai ƙara mana fahimta journey namu na zama beta hackers. So farko, web application, website duka duka a farko, kamar yadda za mu zo mu bayanin shi a gaba. Website da kake gani kake hawa kwamfuta ce, zan ce ko wata na'ura a can wani gefe, wanda amfaninta shine za a bata bayanai duka a juye mata a kanta, sannan sai a zo a mata address ko mu ce identifier, wanda wannan address ɗin ko identifier shi zamo adireshinta na wanda za ka ziyarce ta in kana kan intanet. So wannan communication da ake yake faruwa, wannan tattaunawa da yake faruwa tsakanin kai da website, So wannan communication ɗin shine ake kiran shi HTTP, Hypertext Transfer Protocol. So Hypertext Transfer Protocol shi communication ne wanda yake faruwa tsakanin website wanda ake exchanging na bayanai, wanda shi kuma website ɗin ke ma HTML document, wanda shi za ka gani sai karanta. In ka tura mai kana son kaza, kana son kaza, misali ka tura mai ina so ka kai ni adireshi kaza cikin website, shi kuma sai ya dawo ma da bayanai na wannan adireshin matsayin HTML document ko wani JSON ko wani bayani daban na data structures. Web servers. Web servers kamar da muka yi magana ɗazu shine za mu ce kwamfuta ko kuma wani mashin ko wata na'ura wanda take can a wani waje ko a duniya ko a kan intanet za mu iya faɗa, da aikinta shine bayar da bayanai. In an yi requesting bayanai sai ta ba ma mutumin da ya request bayanai, kamar yadda client, so client a nan da duka yadda za mu ci gaba bayani shine browser. Ita website, web server yadda take ganewa ba wai tana gane kai misali sunanka Ahmad ko wani Audu ko Adamu ko wani abu, ba wai tana gane a haka ba ne. Ita abin da take ganewa shine browser. Okay, browser kaza ya mun bayani yana son kaza, to ni kuma sai in bashi kaza. Browsers take HTTP flow. Na'am. Muna bayanin a gurguje ne don za mu ba da dama daga baya mutane su yi tambayoyi wanda ba su gane wasu abubuwa ba. Sannan kuma muna assuming duk wanda ya yanda ake haɗa website haka ya ɗan yana dai da ɗan idea kaɗan akan networking, so shi yasa ba faɗa bayanin. Sannan kuma class ɗin duka duka 1 hour ne, duk da ba mu ci wani minti ba, amma insha Allah za mu ɗauki 30 minutes ne muna presenting slide namu da bayanai, sannan sauran 30 minutes za mu jira amsoshin, sorry, tambayoyin mutane. So HTTP flow. So ban gama bayani akan HTTP ɗazu, kamar nan HTTP muka yi bayani shine Hypertext Transfer Protocol. So HTTP flow misali ne yadda wayannan communication ke faruwa. HTTP flow shine where client kamar browser want to communicate with a server. HTTP flow shine lokacin HTTP flow da yawa za mu yi bayani akan HTTP, sorry, ina tunanin wani abu ne. HTTP flow yanda wannan Hypertext Transfer Protocol abin da ke aukuwa a baya, yadda process ɗin yake happening a background kenan, shine lokacin da client, that's mean browser, yake so ya yi communicating shi da web server. So shine HTTP. So a wannan lokacin ana automating bayan Awal automation na accepting nan baya yi, so manual nake yi. Abin da ke faruwa a background din shine browser yana CP connection sai ya sending ma shi wannan server din. So idan ya sending ma server, zai tura ma server ta computer, ina son file kaza kaza, adireshi kaza kaza, ka buɗe min ka bayani. So shi kuma server din zai tsaya ya analyzing wani irin request kamar. So a request din da zai analyzing akwai abin da muke cewa HTTP header a web development and networking na TCP between websites. Wannan communication din yawa, so zai tura mai request. So request da zai tura mai zai ɗauki HTTP header. Wannan HTTP header duka browser naka ne zai constructing wayannan bayanan ya tura based on web server din, yadda aka tsara web server din. Misali yanzu kana so ka hau google.com, so kana rubuta google.com, su kuma google.com sun tsara irin bayanan da suke browser ya tura musu. So idan ka tura musu wannan bayanan, shi kuma server na google.com zai ɗauki wayannan bayanai ɗin sai ya tura su ma inda za a yi processing ɗinsu. Idan ya tura inda za a yi processing ɗinsu, Sai a ɗauka, sai a yi analyzing ɗin bayanan, a ga sun cika kafin sai a ma rendering ɗin shi a fito ma, sai ka kalla su design, su abubuwan da kake so. So wa'annan duk ba za mu taɓa su ba, design, abubuwan da kake so, sai insha Allah sai a nan gaba kuma su sun faɗo a wajen web development ne duka. Na'am, HTTP request header. HTTP request header, kamar da kake gani a nan, haka haka browsers suke communicating da su da server. Farko, misali, yanzu muna so mu yi visiting google.com. So za mu yi visiting google.com, wannan get ɗin da kuke gani shine method, wato HTTP method da muke tura ma Google. Wato shi server, in za ka yi communicating da shi, yana buƙata awa biyu ne. Shine yana buƙatan header, HTTP header, sannan yana buƙatan HTTP sannan yana buƙatan HTTP request header, sannan yana buƙatan HTTP request body. So a cikin body, a cikin header akwai methods, path. Method shine yanayin saƙon. Muna da method kamar su get, shin kana shi za tura ne URL get, kamar yanda get yake, amma fetching abubuwa kaza, kana buƙatar shi da ya baka abubuwa kaza. Sannan akwai post, in kana so ka tura mai abubuwa kaza. Misali, in ka zo za ka yi editing profile naka, ka gama cika form, so wannan abin da kake tura mai shi get method kake turawa. So akwai post, sorry, post method kake tura mai, so akwai post. So and after that akwai put. Put shi ma yana acting ne a matsayin post. Sai patch, shi ma patch za a iya cewa na aiki ne a matsayin post, amma duka za mu zo mu yi bayanin su gaba in mun fita daga introduction a next class namu na gaba insha Allah. Sannan kuma HTTP request headers ɗin akwai user agent. User agent shine zai ba shi web server ɗin, shi zai ma web server bayani akan wannan client ɗin, that's mean wannan browser ɗin da yake ba shi bayanai akan adireshi kaza, misali google.com. Shi wannan browser ɗin ga kalansa, Mozilla ne shi akan Windows 10, sannan Windows 10 ɗin nan tana running 64 bit ne. So hey, tura ma shi web server. Web server ɗin, in an tsara shi web server ɗin akan in waɗannan sites ɗin, in browser ɗin wanda yake requesting, in Mozilla ne, abubuwan da zai dawo da shi, in kuma Chrome ne, ga abubuwan da zai dawo da shi. Sannan in ba da Windows yake amfani ba, that's mean computer, yana amfani da Android ne, ga abubuwan da muke so ya dawo da shi. Yana amfani da computer Linux ne, ga abubuwan da muke so ya nuna mana. So amfanin user agent ɗin zai ba ma shi server bayani akan shi wannan client ɗin da yake requesting, ga nan yanayinsa. Misali, mutum zai danka, kana da buƙatar ka san shi waye ne, ya yake, ya kamannin shi, waye waye, saboda wasu security issues. So shi ma kamar haka. Sai still wannan accept, shi wannan page ɗin da za a je za mu shi ya sa duka wayannan. So shine yana accepting wannan, wato google.com yana nuna mana yana accepting HTML da XML da image da waye da WebP wannan da PNG. Yana accepting ɗinsu a matsayin MIME type da yake recognizing. Wato za ka iya abin da render, iya ma rendering HTML ko text ko XML. That's mean abubuwan da yake recognizing kenan. To here response yana happening ne bayan mun yi sending request ma server. Misali, ka yi hitting google.com, lokacin da ka ɗau browser ɗinka ka hau Chrome ko wani, ka rubuta www.google.com, ka hau kamar da muka yi bayani a sama, ka tura mai kai browser ka ga kalanta da IP ka da komai, ka baka ta bayanin ka, zai gani. So response ɗin da zai ma shine, wato in ya ɗauki bayananka, don ya ɗauki bayananka, is either ya yarda da bayananka. Misali, in yanzu an sa shi website ɗin kare kuskure ya buɗe browser da shi Linux ɗin, yana using Linux ne ko kuma yana using Android ne ko yana using Windows ne. So in aka hana shi haka, response ɗin da zai baka zai zama response ɗin da wato shine reply da zai ma na saƙon da ka tura mai. So in an sa baya buƙatan kaza da kaza, kai kuma ya zamo ka faɗo category wannan abubuwan, so a cikin response ɗin ta iya yiwuwa ya baka bayani akan a'a, ba san ka, ko abin da kake yi, abin da zo da shi ba za mu karɓa ba, sai reject ɗinka. So a cikin Response ɗin, muna da response wannan status da yawa. Zan fara da response 200. Response 200 yana happening ne idan request ɗin da ka tura ma shi wannan web server ɗin ya kuma abin da ka tura ma. Response 200 shine response okay kenan, ya yarda da duka abubuwa. So idan response ɗin kuma, misali yanzu ka hau google.com, ka hau page, kai login, in ka lura bayan ka yi login zai redirecting ɗinka ne. Misali ka za ka hau Gmail, ka sa gmail.com a sabon browser, zai nuno ma login page. Ka sa ka yi sa login ɗinka, kana gama zai kai ka cikin mail ɗinka. So in zai kai ka ɗinka, wannan response ɗin da zai ma, duk da abin ya zama is okay 200 kenan, response type 200, status code 200, ba zai dawo ma da 200 ba, redirecting zai yi. So redirecting sai amfani da response header 302. So shi browser yana ga an bashi response, sorry, yana ga an bashi response status 302, automatic zai gane okay, zai ce so nan abin da ake buƙata, wannan web server yake buƙata shine yana so ya yi redirecting ɗin mutum location a cikin shi. Wannan address ɗin da muka hau is either ko an yi shi ko kuma an tsara shi, in ka hau zai kai ka wani waje. So a nan wajen shine zai ƙara ma response header guda ɗaya, shi na location, babu shi a wannan example namu. Na location shine zai redirecting ka gaba inda za ka je. So za mu zo mu yi bayanin shi in muka yi gaba sosai a karatunmu insha Allah, muka fara taɓa vulnerabilities. Sai slide namu na ƙarshe, hacker mindset. Duk bayanin da muka yi a baya duka wannan server suke communication, sannan yanda shi kuma in ka website ka tura mai wannan, ka tura mai kana buƙatan kaza, yanda shi kuma yake fahimtan ka, yanda yake ganin karatun, sannan yanda zai dawo da shi browser ɗinka, shi kuma ya yi rendering ma wannan bayanin. So sai a hacker mindset. Hacker mindset shine zai ba mu idea inda za mu building zuciyarmu ya zama muna acting, mu building kwakwalwarmu ya zama muna acting kamar yadda hackers suke. Tunda ta iya yiwa wanda suke sauraron waɗannan class ɗin da suka yi attending is either web developers creating website nasu suna so su ba shi security, ko kuma wasu ne wanda suke so su zama security researchers. So za mu yi bayani insha Allah akan inda za ka yi creating mindset naka ka zama haka. Hacker mindset shine abun da ake nufi, kamar yadda wasu suke fassara haka, shine duk wani mutum mai ganin abu fiye da yadda mutane suke gani, wato mutum mai nazari. Misali yanzu kai an baka kofi ne na shan ruwa, aka ce gashi wannan kofin ka sha ruwa. So kai kuma kana so ka yi hacking kofin nan. So in kana so ka yi hacking kofin nan, hacking yana nufin ka canja abu ya zamo ba yanda yake ba, ya yi aiki ba yanda aka so ya yi ba. So in kana so ka yi hacking kofin nan ya zamo yanda kake so, kai kuma misali kana so ka mai da shi jug ne. So in kana so ka mai da shi jug, farko sai ka tsaya ka yi tunani, okay, yanzu me nake so mai da kofin na so mai da shi jug. So ya jug yake? Farko dai jug shi ba kaman bakin kofi ba. Wasu ana musu baki ya ɗan yi tsini haka, wanda in an zo za a zuba abu a kofi ko a wani container haka ya tafi daidai ya sauka da kyau, ko za a zuba a cikin gora. So haka bari mu dawo kan website. Misali yanzu website yadda muka yi bayani HTTP header, su Google yadda suka tsara a nan, sun tsara in kawo http google.com, za su tambayi user agent ɗinka. Wannan user agent ɗin automatic su za su tambayi browser namu su ce okay, so kai da wani user agent ka zo? Sai ce to ai shi Mozilla ne, sai tura musu shi Mozilla ne. So ina so ka zama har ta happening, kai kana amfani da Android ne, google.com kuma ba sa bi masu Android su hau. So in that case zai zamo kana so ka sa Google ne abun da ba shi ake so ba, that mean ba abun da su Google suke so ba. So a nan sai ka editing request header naka, user agent, sai ka canja shi, sai ka maida shi ga abin da kake so. So in ka maida shi daga abin da kake so, Google ya hau maka Ya baka bayanan da ya kamata ya bama wani wanda ya hau da wancan. So a nan ka yi hacking Google. So hacking zai iya zamawa kamar da muka faɗa a farko, hacking ba dole shine ka ɗauki abu ka ɓata shi ba, ko ka lagwaigwaita shi, ko ka yi wani abu canja mai siffa. Duk abin da za ka sa na'ura ko wani abu ya yi behaving ba yanda ake so yi ba, that's mean ba yanda developer ya tsara shi ba, ka sa wani abu, shine hacking. So a wannan abun za ka iya sawa ya yi abun da zai iya ja web server da kake communicating da shi. Misali, ko za ka iya web server ɗin ka yi shutting ɗinta down, ko kuma ka yi shiga database nata ka dawo da bayanai, ko kuma wani wanda yake amfani da wannan web server ɗin kamar Facebook wanda yake amfani da ita, wani user ba kai ba, ka iya satan bayanan shi in ka ba shi link. So haka Facebook su sun tsara wani ba zai iya satan bayanan wani ba. So kai kuma in ka iya crafting, ka samu wani address a cikin Facebook, wani link, wani location, wani path a cikin Facebook wanda zai baka dama kai inject nashi da wasu codes wanda zai baka dama idan mutum ka tura mai ya hau wannan link ɗin, zai baka misali email ɗin shi ko ya dama wani abu sa, sai kai hacking Google, sorry, kai hacking Facebook. Kamar yadda a Facebook akwai wasu irin masu amfani da suna ɗaya, suna wannan ne, suna hacking, za mu cewa hacking ne, saboda fassarar da muka bama hacking, fassarar hacking shine ba wai dole ka yi penetrating abu, ka yi exploiting ɗin shi ba. Duk abin da za ka yi canja musu fa, ka yi hacking ɗin shi ne abin da yake. So Facebook sun tsara tsarin su shine idan shi zama misali na ɗaya ba, kamar misali sunanka Ibrahim, ka sa Ibrahim, dole sai ka sa in a Najeriya kake ko a sauran ƙasashe sai lahi ka cika ya zama da second name. So amma Indonesia da ke su 'yan Indonesia suna amfani da suna ɗaya ne, suna ɗaya suke amfani da shi. Za a kalla mutum sunan shi Ahmad ne, sai in ya tashi zai amfani a rajista kawai sai ya sa Ahmad kawai, har a komai takardun shi da komai Ahmad ne kawai sunan shi, ko kuma kaga ya sa Ahmad Muhammad, Muhammad din ma sunan shi ne, sai sa Ahmad Muhammad, ba sa amfani da sunan baba. So shi yasa Facebook suka yi wannan tsarin, saboda Indonesia akwai masu amfani da suna ɗaya. So mu kuma nan sunan mu yawanci biyu ne, so shi yasa sai suka takaita ɗan Indonesia ne da su. So in kai amfani da VPN na Indonesia a nan, ka canja location naka, ka sa sabon ya fahimta kai fa ba daga Najeriya kake ba, kai yanzu ka tafi Indonesia, misali ka tattara naka naka ka koma Indonesia. So haka sai ga Facebook, sai Facebook ce okay, so yanzu tunda ka koma Indonesia ta iya yi ka canja suna ko kuma kai dan Indonesia ne, tunda abin da zai gani an sa ma wajen in mutum ba zo da aikin Indonesia ba ne, kar ka bar shi ya sa suna ɗaya, to sai baka dama ka sa suna ɗaya. So irin waɗannan tunani yanda zaka dinga kallon abu fiye da gaba da yanda mutane ko developers suke kallo shine hacker mindset. Misali, a kwanakin baya da yawa developers irin like around 2015 haka, developers suna wani mistake shine masu creating, yawanci ya fi samun issue a PHP website, in suka tashi ba su amfani da prepared statement, just normal SQLi statement suke amfani da shi. Lokacin SQLi ma bai fito ba, ina ga ko it's either bai fito ba ko kuma wasu ba su fara amfani da MySQLi ba, kawai zallar MySQL function na PHP suke wanda suke connecting to database. So sai ka gani suna amfani, misali yanzu sun zo za su yi wannan, sun zo za su ma rendering news, address ɗin sai zama misali facebook.com/news.php, sai id is equal to, sai su sa 1. So a wannan developers yadda suka tsara site ɗinsu ya zama shine id.php is equal to 1, zai shiga database ya duba wani news ne yake da id da equal to 1. So idan ya duba news mai id is equal to 1, sai ya ɗauka sai fito ma da shi. So in ka canja id ka sa 2, sai fito ma news mai id ya fito ma da 2. So wannan intended behavior ne suka yi shaka, sun yi id din incremental 1, 2 haka, duk wanda ka sa haka zai dinka baka, hey, fita ta duba database duba. So a nan a time din wannan mutane da yawa haka ana dan tattaɓa da like lokacin ba mu sassan bug bounty platform ba. So irin waɗannan website din a wannan lokacin dama Nan lokaci baya da suka wuce da ke muna da ɗan idea haka akan web development a lokacin. Sannan kuma akwai hacking mindset, wato shine ka gwada sa web application ya yi abun da ba shi aka sa shi ba, abun da kai kake so. Abun da ba shi aka sa shi da iya yi ba, ina nufin abun da ba shi ake so ya yi ba a nan wajen shine, misali, ana son web application in kamar yadda muka yi bayani, ID is equal to 1, aka sa 1 ya baka news mai a database mai wannan ID 1 ɗin, aka sa 2 ya baka news mai database ID 2. Haka aka tsara shi yayi. So hacking mindset namu a wannan lokacin sai ce, okay, so tunda haka ne, bari mu je mu duba PHP code, ko kuma tunda mun san PHP yanda yake, so bari mu yi tunani su kuma ya suke tsara wannan abun nasu. So sai mu gwada tunani mu ce ai tunda wannan ID din is equal to 1 ne, that mean ana kiran ID nan daga database ne. So in ana kiran ID nan daga database ne, so ai command din da ake amfani da shi a PHP function din shine kaza. So wannan function din kaza, bari mu gwada canja shi mu a code namu na PHP da muke testing manual. Misali, mun sa user yana sa 1 ne, sai mu ɗauki abin da ya sa a URL ɗin shi ya sa 1, sai mu damai da shi. So sai mu ce to bari mu gwada in user ya gwada canja 1 ɗin nan ya sa 2 fa. Okay, ya bashi abin 2. So ya ma SQL ma wannan SQL yake, structured query language yake. Structured query language yanda yake shine ana buɗe shi, yana aiki ne a matsayin string. In ka buɗe string ɗinka da wannan double hyphen za mu ce ko, in ka buɗe shi wannan, in ka buɗe string naka da shi, za ka zuba bayananka. Okay, so that's mean in muka sa double hyphen mun kulle shi wannan ɗin kenan, mun kulle structured query language na mutum da aka tsara shi. So mu ce amma ba haka ba, tunda an sa ID is equal to 1 ya ba mu abun 1 ne. So bari mu ga da bashi wasu bayanai na structured query language. Misali, a wajen ID is equal to 1, tunda ana ɗauka ID is equal to 1 ne ai executing ɗin shi a matsayin SQL, that means structured query language. Why not mu ga da canja shi mu sa ID is equal to 1, sai mu kulle wannan ɗin mu. Mun ba su 1 ɗin su, sai mu kulle wannan, sai mu kulle statement ɗin mu na structured query language ɗin mu, sai mu sake buɗe o 1 is equal to 1, ID is equal to 1 or 1 is equal to 1, 1 is equal to 1. Za mu share o kamar yadda o yake misalin, ko kuma ID shine ɗaya. So kaga mun cika musu ka'idan su na ID shine ɗaya. Sannan sai muka kulle bayanin mu, sai muka ce ko kuma ɗaya shi yana da daidai ɗaya. So ɗaya yana da daidai ɗaya. In kana da idea akan programming ko mathematics haka, 1 is equal to 1 ka san is true. So 1 is equal to 1 is true. So once abu kuma in ya zama is true, yes ne. So sai ka ga ya dama da bayani. Kana 1 is equal to 1 zai dama da bayanin 1 is equal to 1 is true. In ka sa 1 is equal to 1 ka mai da shi false, sai baka error. 1 is equal to 1 is true. 1 is equal to 1 is true. It's mathematically one possible. It's mathematically correct. 1 is equal to 1 is equal to 1 is equal to 1 true. Zai dama da komai plain. So at that time sai ka gwada cewa okay, 1 is equal to 2 or 1 is equal to 2. 1 is equal to 2 is impossible. 1 ba daidai yake da biyu ba. So a nan wajen sai ka 1 is equal to 2 false. So a wannan wajen tunda 1 ba equal to 2 ba ne, shi structured query language zai returning ma da error, saboda abin da ya ce ka ce mai ai ɗaya daidai yake da biyu. So shi kuma abin da ya sani ɗaya ba daidai yake da biyu ba, shine sai dawo ma da wannan da bayanai na error. So from that bayanan da ya dama da error, za ka gane okay, yana wannan parameter din mai URL din yana ɗaukan bayanai na SQL. So daga nan kai kuma sai ka fara tsara yanda za ka samu, tunda yana karɓan, kana iya communicating kai tsaye da database ta wannan wajen. Kana iya communicating kai tsaye da database, ba dole sai abin da shi developer ya tsara website ɗin shi za ku iya taɗi da shi ba. Misali, ka siyo, misali yaron ka ne, sai ka ka wannan ka kana tare da shi a gida, ka kamo duk baƙin da za su zo su yi irin haka a gabanka, in za su yi magana da shi, za su yi magana, maganan da bai fita daga kan tarbiyya ba, misali ko moral magana, ethics magana, za su yi magana da shi, ya kake, ya waye waye waye.
So sai in ya zamo time ɗin da ya zamo kuma ka bar yaron ka yana yawo ko ina, shine zai je can, shine zai je nan. So a wannan wajen za a iya samun wasu masu corrupted mindset, ko kuma za mu iya cewa hackers mindset. Kamar yadda muka sani, haka shine ka juya abu yayi abin da ba shi aka sa shi ba. Yanzu in za ka zo ka sa mutum ya zo ya dinga yin wani abu da ba shi ya kamata ya yi ba, kai ka canja mai, kai canja kwakwalwan shi, ka yi hacking ɗin shi, za iya cewa ka hacking ɗinsa. So a nan sai zamo yaron, sai zamo misali an sa shi ne normal, in ka ce ya kake, ya gida, ya su waye waye ɗinka, zai ma. So sai zamo a gida an yi training ɗin shi ne based on haka: sunan babanka kaza, sunan waye waye ɗinka kaza. Idan mutum ya tambaye ka waye waye, magana irin wanda bai dace ba, mara tarbiyya magana, kar ka bashi ansa. To sai zamo a haka kai gano misali ba na da kuɗi ba, an san yara, in ka ba mu yaro minti kawai zai karɓa ya fara sha ne. To sai yanzu yaron yana cikin shan mintin shi ko biskit ko yana cin nama, sai fara tambayansa, ya kaza kaza, ina baban ka yake ajiye kuɗi, ya waye waye ɗin ku? Sai fara mai wasu tambayoyi har yayi corrupting yaron. That's mean yayi hacking ɗin shi kenan. Yaron ya bashi bayanan da shi ya kamata ya bashi ba. So yaron kuma bayan an tada shi iyaka ga irin abubuwan da zai yi, so sai zamo an jiya shi da kayan kwaɗayi, ya canja abu. So haka shi ma kamar website ɗin da muke bayani, an tsara shi, ka zo kai login, zai ɗauki email ɗinka da waye waye, ya shiga ya duba in akwai a database, ya dawo ma da shi. To sai ya zamo developer da yake tsara wannan abun ya samu matsala. So yanda za ka gane developer ya samu matsala shine in kana da hacking mindset, da kanka za ka yi tunani ka ce yanzu in kai ne wannan developer ɗin, ai wannan waje na login ɗin ga yanda za ka tsara shi. So in na tsara shi a waje kaza, ai za a iya wane fa in ya zo ya gwada yin kaza, ya gwada yin wani abu daban, zai iya bashi abu yanda ba shi nake so ba? In eh, zai iya bashi. So sai ka gwada, sai ka zo site ɗin, sai ka gwada wannan abun da kake tunani. Misali yanzu an sa website, an tsara website, misali an login page, an sa in aka sa email da password zai shiga ya checking a database wannan email da password ɗin, sai ma creating session, sai buɗe ma bayananka. In wani ya zo ya sa nashi ma haka, sai bashi bayanai. So kai in ka zo kana da hacking mindset, abin da za ka yi tunani shine sa wannan login page ɗin yayi abin da ba shi ake so ba. That's mean ana so in ka sa email da password ɗinka ya hau. To kai kuma kana so ka sa email ne kawai, ba ka sa password ba ya hau ma. So in that case za ka iya fara tunanin, okay, to yanzu ta iya yiwa developer ɗin yayi matsala, yayi mistake, kawai yana checking in kai supplying email ne, sannan password kuma abin da yake checking shine yana checking password ɗin, ya yi checking in ka sa correct, in ya duba in correct ne ya yi passing, in ya sa ba correct ba ya dawo da kai. Ba zai ɗauke ma wannan abun. In ka sa ba correct bai dawo da kai. So a wannan wajen in kana da hacking mindset zaka ce okay, so tunda an tsara shi in ka sa email daidai zai duba ya shiga database ya ɗauki email ɗinka ya haɗa ma session. So in ka sa email daidai kenan zai maka, in ka sa ba daidai ba ba zai ma ba. So in ka sa password daidai zai duba password ɗin nan, ya duba shine na email ɗin nan, in shine na email sai ya shigar da kai, ya hau da kai kan wannan, in ba shi ba ne sai ya dawo da kai. So in kana da hacking mindset, tunanin da zaka yi zaka ce okay, so tunda an tsara shi haka, what if tunda ai an ce mai duk kai zaka yi wannan tunanin ba da zaran ka ga source code na website ɗin ba, just kawai hacking mindset. Okay, so tunda an tsara shi an ce in ka sa password da username da password ko email da password da dai zai hau da kai. So what if in ka sa username password kuma baka sa ba fa? So in that case fa yayi mistake, bai checking password ya ga password din an yi supplying din shi ne ko ba a yi supplying ba. Shi abin da kawai yake shine idan an mai supplying password zai duba ya ga password din daidai ne, idan ba daidai ba ya hana ka login. So idan ba a mai ba kuma, tunda ba a sa shi yayi checking in ba a mai ba, kawai zai login ɗinka ne, tunda an sa email, email ɗin akwai shi a database. So bai checking password. Checking ɗin da yake, ku fahimta wannan password ɗin checking da yake shine in an sa daidai. So that's mean in ba a sa daidai ba ba zai hau ba. So in ba a bashi ba fa? So To kaga daga statement ne, in an sa da dai, in ba a sa da dai ba, ba zai ba, in ba a sa ba kuma fa? So kaga bai zo ka'idar in an sa da dai ba, so ya yi skipping wannan wajen. So sai ya zama in an sa password, wannan password din da in an sa shi sai ya zama in an sa shi da dai. So duk haka kai zaka yi nan haka ce developer zai iya wannan mistake din. Sannan bayan haka zaka iya cewa okay, tunda ai waɗannan input fields da yayi, bayanan da nake bashi yana tura ma server ne, server kuma yana ɗaukan su ne ya sa su a matsayin structured query language, ya yi querying database. That's mean yaren da database yake fahimta kenan, structured query language. So a nan, what if in ka sa mai yaren database din? Misali shine a nan an zo an sa ya yi login, email ya yi checking ya zamo daidai, username sai ya checking in password cikin ya daidai. To what if in ka sa structured query language na wanda structured query language din wanda in yi rendering din shi, shi server din ansan da zai bayar shine true, wato daidai kenan. So in that case shine sai mu gwada, misali mu sa 1 is equal to 1. So a nan mun ba shi structured query language ne yake nuna mai 1 is equal to 1, which is true. So 1 is equal to 1, if wannan login din is vulnerable, automatic zai passing ɗinmu ne ya picking mana any user a database. In most cases ya fi picking user mai ID 1, that's mean admin kenan, ko kuma in admin din ba haɗe yake a cikin table na normal users ba, zai fara picking user da ya fara register a wannan server din. In most cases haka yake, ya true true sai ya picking. Don abin da yake fahimta shine anan ka sa mai structured query language, ya je ya tambayi structured query language, structured query language ya ce mai a akwai, one is one, a haka ne. So a haka ne, shi kuma server ne okay, haka ne, ai kawai a akwai ne, tunda ya ce mai true, ya yi communicating da database, database ya ce mai true. Misali kamar yanzu kai ka ce wannan ya sa abu kaza, ya zo ya sa password kaza, ya sa username ba, muna so ka shiga database ka bamu bayanin sa. To shi ma database da aka je aka tura mai yaren da yake fahimta, da aka zo aka ce mai wannan abun gashi nan gashi nan, kawai yana gani sai ce eh haka ne. Ansan da zai bayar sai ce eh haka ne, tunda daman ka bashi one, ɗaya daidai yake da ɗaya, ai ɗaya daidai da ɗaya ne, true ne, so sai baka true. So irin waɗannan mindset ɗin farko su za mu yi developing before mu fara shiga web exploitation, mu fara taɓa vulnerabilities har ya kai mu ga waɗannan. Farko sai ka fara, in ka ga website, sai ka fara tunanin yanda ya za ka yi ka sa website ɗin nan ya yi abin da ba shi ake so ya yi ba. So da zaran ka sa shi ba abin da yake so ya yi ba, that's mean an samu vulnerability. So wannan vulnerability, it can either be security vulnerability just ko kuma wani best practice da aka yi missing. In security vulnerability ne, sai ya zama za ka iya abun yana da impact ma company ko ma user. Sai da za ka iya shiga secret files na user ka ga abubuwan shi, ko secret chat na shi ka gani, ko za ka iya goge account ɗin shi, ko za ka iya sa canja password ɗin shi. So waɗannan ya sun zama security vulnerabilities. Ko kuma waɗannan an yi missing best practice. Misali a ƙa'ida an kamata, ya kamata a yi haka ne, amma sai aka zo ba a yi ba. Sannan rashin yin da ba a yi ba baya posing wani security issue, kamar na canza suna na Facebook. Ba su sa dole sai ka ɗauka musu hoto ka nuna Indonesia kake ba, ko kuma za su yi checking daga ai kwana jiya ka hau a Najeriya ne, bayan da za a yi a ce ai daga second ɗaya har ka zo. Ba su sa wannan abu ba, kawai sun sa in a Indonesia kai Asia ne, kawai zai barka ka canza suna ka da sunanka na Facebook ɗaya, in ba na Indonesia ba ne ba zai barka ba. So wannan wajen wannan ba security issue ba ne, duk da ka yi tricking server na Facebook ya ga kamar a Indonesia kake har ya baka kai executing function da ɗan Indonesia ne kamata ya yi, ya zama kai hacking Facebook. That's mean ka sa shi abin da ba shi ya kamata yi ba, don kai dan wata ƙasa ce daban, kawai ka amfani da wani software ne ka canja ƙasanka ya ma abu daban. So bai zama security issue ba and bai zama considerable ba, just best practice aka yi missing a wajen, ya kamata a ƙara wani security measure sosai. So ƙara security measure sosai a wajen suna ga bai da amfani ne, shi sa suka yi skipping nashi. Ina ga za ka insha Allah next wannan Friday za mu yi ci gaba. So yanzu za mu saurari tambayoyin mutane before nan da 30 minutes haka.
Sai mu ji waɗannan ɗin, sai mu ga abubuwan da za mu yi ansa before time ya ƙure. Now, za a iya fara ajiye questions. A'a, ba sai an buɗe mic ba, zai zama surutu zai yawa, mutum zai iya typing. Bari in kashe mic ɗina ni ma. An ba da ansa sai in.
Yawa, assalamu alaikum. Bari mu ansa tambayan Abubakar Sani. Na'am, alaikum salam. Ya ce ya shigo wannan a makare. Question nasa shine me amfanin ko kuma me rawan da wayannan suke takawa, bug hunters suke ma companies ko website. To su amfanin bug hunters, kamar yanda da ka saurari farkon class ɗin yanda muka faɗa, shi ne a da baya baya ba da babu su, idan mutum ya samu irin security issues, kawai kai tsaye yake zuwa ya ko ya exploiting nasu ko kuma ya reporting ma wayannan ma company din ta email ko ta wani waje da zai iya samun su, ko kuma ya sayar ma wasu su bashi kuɗi, wasu black hats wanda za su yi amfani da shi su sa wannan su ta hanya da bai dace ba. So amfanin bug hunters a nan shine suna hunting bugs ɗin, suna nemo security issues ɗin kenan, sannan su samu security company, su samu company, su samu wayannan ɗin company, su samu department na security a company ɗin, su musu reporting issue ɗin, su kuma su yi fixing. So amfanin bug bounties shine suna ba ma internet tsaro. Tsaron da suke bayar shine aikinsu kullum safe da rana shine suna neman wani gazawa, za mu iya cewa gazawa a applications ko website ko wasu software, sannan su samu su je su yi reporting wayannan gazawan masu wanda su riƙe da wannan application ɗin. Misali ka samu goge post ɗin mutum in yayi, sai ka je ka samu Facebook ka musu reporting. So aikin bug hunters kenan. Za su nemo security vulnerability ne, sannan sai su reporting ma company su ce gashi gashi wannan security vulnerability in aka yi exploiting din shi zai zama kaza. So he company he su yi fixing tun kafin wani wanda ba irin su ba, wani mai bakar aniya ya zo ya sami issue, ya zo ya exploiting, ya bata, in bata website din za a yi, in wani abu ne ya zo ya yi abin da bai dace ba. Na'am, Ibrahim Hazo, bambancin private da public HackerOne. Public programs su ne misali programs kamar su hackerone.com/twitter/paypal/security/yahoo. Wa'annan su ne programs ɗin da a buɗe suke, public. Kowa zai iya hawa kansu. Misali yanzu ka hackerone.com/twitter in ka hau hackerone.com/twitter za ka kalla, za ka ga kai tsaye zai baka button na submitting. In ka register zai baka button na submitting. To that's mean wannan shi abu ɗaya yake, kowa kawai zai iya hawa ya yi hacking akan wannan program ɗin, zai ga list ɗin abubuwan da suke so ka duba musu ko akwai issue a kai, sannan ka musu reporting. Private kuma su sai wannan sai an inviting ɗinka, ba public yake ma kowa zai iya hawa ba, duk wani wanda ya register da account. Shi kuma wannan ko ka register sai sun tura ma invitation, gayyata na musamman, sai amma gayyata na musamman ka karɓi wannan gayyatan before ka iya musu reporting, sannan before ka iya ganin me da me suke so ka yi hacking, sannan ma before ka san suna existing. So bambancin kenan, wa'annan abu ɗaya yake public ne ma kowa, private kuma hewayen da aka yi inviting ne kawai za su iya yi. Ismail Jeje, sai mutum ya zama senior, sai mutum ya zama senior a bug hunting sannan zai iya joining da HackerOne team. A'a, ba sai mutum ya zama senior ba, don ba sai ka zama senior ba. HackerOne platform ne babba sosai, akwai programs da yawa laga-laga. Misali yanzu za mu iya cewa programs company irin su Facebook, su yahoo.com suna biyan miliyoyin kuɗi a shekara ma bug hunters. To zai zama tuna biyan miliyoyin kuɗi, zai zama akwai competition a nan. So akwai kuma programs wanda su ba sa biyan kuɗi, ko kuma kamfani ne kuɗi kaɗan suke biya. So wa'annan, so kaga tunda akwai masu biyan kuɗi da yawa, zai fi za a zo a fi yawa, a fi competition a can. So su wa'annan zai zama bugs ɗin masu sauƙi sauƙin samu sun ƙaƙƙare a nan. In kaga ka samu mai sauƙi, sai rabo ya tsaga sosai. So ko kuma bayan da rabo da yan Allah, sannan kuma da ƙwarewanka, Don in baka san abun ba, ba za ka iya reporting din shi ba, za ka yi ta haɗuwa da security issue ma kai ta wuce shi. Kai baka san da ka iya kana reporting, maybe ka zama millionaire kana reporting wani bug ɗaya. Ba sai ka zama senior ba. Akwai wayannan kamar su MTN Group, akwai Department of Defense na US, duka wayannan vulnerability disclosure programs ne. Su ake nufi da wayannan wanda ba sa biyan kuɗi, su programs ne da su ba sa biya. So he wayannan he zama haka sun zo daman kai ka zo ka ɗauke shi ne wajen neman kuɗinka. So ka zo ka ga ba a biya, ba ka ɓata lokacin ka tunda akwai dubbanni wayannan dubbannin programs da suke biya. Gwara ka je kansu kai ta hunting wanda ka san in ka samu valid bug za a biya ka, ka samu wani abu ka sa aljihu akan wa'anda ba a biyan komai. So ko baka zamo senior ba, akwai programs ɗin da za mu yi bayani a kansu insha Allah. Za mu ɗan yi recon ma a kansu in mun tashi gaba. A su za mu gwada yadda za a samu vulnerability. Za ka iya farawa da su ka ɗan yi, in ka yi reporting bugs da yawa, hakan zai baka dama a inviting ɗinka a private programs a HackerOne. So private programs su ne programs ɗin wanda ba sa public, kamar da na yi bayani ɗazu, ba sa public. Mutane haka kaɗan ne suka san wa'annan programs ɗin suna running wannan bug bounty a cikin HackerOne. So zai zamo haka za ka samu chance tunda mutane kaɗan ne suke hunting akan wannan program ɗin, zai zamo akwai chance sosai da za ka iya samun bug kai reporting a biya ka akan wanda public ne wanda zai iya gani, zai zama like kana competing da duka duniya ne. Sai yasin. Yawa, in ka samu vulnerability, so akwai wani wannan method ɗin da ethical hacker suke bi, shine a ƙa'ida na zama ethical hacker shine duk abin da ba sa bug hunting, misali in ba sa HackerOne, ta iya yiwuwa suna yin hunting a cikin website ɗinsu ne, misali kamar yandex.ru da google.com da Apple, duka suna operating ne. Duk da Google ko yanzu Google sun yi merging da HackerOne, Facebook da su ma akan website ɗin suke, amma sun yi merging da HackerOne. So duk da haka, in dai ba sa HackerOne, in ka duba in ka ga suna da team na haka na yawa na hackers suna accepted report, yawanci za ga sun yi page like security ne. In ba haka ba kuma za ka iya searching misalin Google Doc, misali ka yi site.com, bayan rubuta mu ce google.com, sai ka yi in text, misali ka ce what scope. So haka site.com za ka iya replacing din shi da google.com, ake replacing din shi da misali site ɗin da kake so kai hacking. So in ka ga haka, in ka ga suna accepting a site nasu ko ba sa HackerOne, in ka ga suna yi, su za ka iya musu reporting. In kuma ba sa yi a nan, misali za ka iya duba su a wasu platform, misali su Bugcrowd, su Hack and Proof Integrity da muka yi bayani a farko. So in ba sa nan kuma ba sa accepting a website ɗinsu, so abin da ya kamata shine is either ka share, kar ka musu report kawai. Da abin da ke faruwa shine za su iya suing ɗinka su kai ka CEO ɗin, in ka same shi a LinkedIn ko su ce lesson ko wani waje ka musu. Don nima kamar haɗuwa na da Abit Network around 2018, abin da ya faru kenan tsakanin mu. Time ɗin suna pre-sale da waye box ne wanda zai sa ka sai token nasu na Abit ne, Tatcoin, ka saya da yawa. Oh, sorry, solar na ya ɗan yi ƙasa, na kashe ne, na kashe system ɗin, bari ta kawo yawan. Ba sa bug hunting, ba sa karɓar report a wannan, amma na ga issue is very critical, ya kamata a musu reporting. Sai na rubuta report, na same su ta email, na tura musu. Da ke CEO ɗin mai farfar da mutane ne, yana nan yana sakewa da mutane, an san shi sosai. Sai na samu phone number shi haka na WhatsApp, sai na je na mai bayani, sai ya ɗan da CTO ɗin shi su haka. Wuta ya ƙasa ne. Na kunna wannan ne by mistake, ya yi ƙasa. So haka ya zo wannan.
Amma abin da ya kamata shine in ba sa HackerOne, ba sa karɓan wayannan, kawai ka bar su, ka share su, ka wuce. Don wasu za ka iya ka musu reporting, ta iya yiwuwa bayan ka musu reporting din wani ya gano, ya zo ya exploiting, sai su zo su iya kala masu ce kai kai, ko kuma su share ka, ko kuma dai wani abu makamancin haka. So in ba sa yi, abin da ya kamata shine kawai ka share su, ka bar su. In ka ga misali in site ɗin da ka sa information ɗinka da yawa ne, inda halin ka je ka yi deleting information ɗinka ko ka yi editing, ka je ka yi editing, ka canja ba wanda ba na gaskiya ba, don kar a zo a yi hacking information ɗinka ya faɗa a hannun hackers ko scammers haka. Abin da ya kamata kenan. Okay, so again, next step, next darasi abin da za a yi wannan. Next darasi inda mun ɗan yi bayani akan waɗannan HTTP shine za mu yi bayani akan recon and security vulnerability types. Akwai type type in category, akwai critical, akwai low, akwai medium, akwai high, akwai informative, akwai non-applicable, ga sunan da yawa. So za mu yi bayani akan su. So and after that za mu zo za mu yi, okay, bari in kashe wannan. Bari in kashe wannan tunda na gama presenting, mun kashe system ko na yi ƙasa. So and after that kuma za mu tafi bayani akan recon, wato hanyoyin yadda za mu bi mu website, yadda zai ba mu abubuwa da yawa da suka shafi wannan website ɗin, sannan mu iya duba mu ga ko za mu iya exploiting website ɗin nan, mu iya hacking ɗinta. Abin da za mu yi insha Allah a darasi gaba kenan before mu zo mu fara testing vulnerabilities ɗin, vulnerable machines around the internet. Za mu yi hosting nasu, misali za mu yi hosting ko kuma mu yi amfani da irin Web Academy haka na Burp Suite ko kuma Hack the Box. Okay, basic da muke so ya zama bug hunter shine misali kamar farko da muka yi mindset. Mindset is everything. In za ka iya tunani, ka yi tunani yanda ina irin haka kamar da muka yi bayani ɗazu, sai kuma wannan kan sanin yadda web application yake working kamar da muka yi bayani da browser ake hawa website, so irin wannan, sannan kuma web wannan markup language haka da kamar JavaScript, HTML markup language ko JavaScript. Na kunna wannan abun ne. Eh.
Okay, na I'm sorry, na ɗan yi abu ne na kashe wannan. Sai na tambayan da muke kai shine yawa yana ana buƙatar HTML markup language haka da structured query language da irin su JavaScript haka, sannan kuma da misali wannan ko kuma bash scripting, bash, bash ko kuma bat scripting. Bat shine wanda Windows ya computing, bash shine wanda Linux suke amfani da shi wajen command execution. So ana buƙatar wayannan yaren wanda don gaba in ka samu wani bug sai kana da idea akan wannan language ɗin ko ka yi exploiting ɗin su. Na'am, sai Ibrahim ya yi magana yana so mai bayani akan tsakanin hacker, scammers, Yahoo boys da hackers. Kamar da muka faɗa, scammers su wa'annan ko Yahoo boys suna amfani da wani hacking method ne, yawancin su ake kira social engineering category ɗin. Engineering ɗin nan suna amfani phishing in a haɗa website mai kama da website, legitimate website. Misali, a haɗa website mai kama da Facebook a tura ma ka hau, kai kuma don kaga yana kama da Facebook ka zaci Facebook ne, ka sa details ɗinka a da details ɗinka. Ko kuma social engineering normal wanda za su zo za su tambaye ka ce ma misali spoofing haka, tambaye ka su ce ma ka ba mu email ɗinka ko ka ba mu wannan mu ma activating kaza kamar yadda ake, kai kuma sai ka bayar. To su scammers suna amfani da weakness na mutum ne su yaudare shi, su karɓi abubuwan shi ko kuɗi ko Facebook ɗin shi ko wani abun shi dai haka. Su kuma hackers su ba ruwansu da mutum, su server ɗin suke zuwa su yi attacking server ɗin, su samu issue a cikin su yi wannan. Sannan su scammers babu wani Ustaz scammer ko kuma wani scammer salihi ko Yahoo boy salihi, dukan su barayi ne. Su aikin su shine su saci kuɗi su kashe kawai, su raba ka da salallanka. Hackers kuma sun kasu kasu, akwai white hat hacker, ethical hacker wanda muke darasi akan zama haka insha Allah, shi wanda shi ya samu bug ɗin zai zo ya report ne. So kaga wannan shi salihi ne, mutumin kirki ne. Akwai kuma grey hat wanda shi ɗan tsakiya tsakiya ne, amma shi ma mutumin banza ne, tunda in ya samu chance zai exploit wannan vulnerability ɗin for personal gain nashi, in kuma in bai ga dama ba zai iya reporting na company. Sannan akwai black hat. Sannan wa black hat su kamar kidnappers suke, kullum zuciyarsu ba kyau, su kawai kansu suka sani, su ɓata abu kawai su shine wannan abinci. So za mu iya sa su wa'annan Yahoo boys da waye scammers su ba hackers ba ne. To su suna amfani da weakness ne na mutum su yi wannan, ba zuwa suke su yi hacking server ba su yi waye waye. Sannan mu Yahoo boys namu ba ka taɓa jin an sa mu Yahoo boy ba, ko ka taɓa ji na? Ni ban taɓa ji ba, maybe wani ya taɓa ji. Misali ya hau facebook.com ya yi hacking ɗin facebook.com, ya je ya abu, ko ya hau paypal.com ya yi hacking, ya yi waye waye, ko ya je ya yi hacking Access Bank ko waye waye. Sai dai su karɓi BVN naka, misali su buɗe account, sai su tambaye ka OTP ko waye waye, su ɗebe kuɗinka, wanda duka in kai combining wannan weakness ɗin mutum suke amfani da shi. That's ne ƙarancin tunaninka ko kuma son kuɗinka ko wani abu dai haka wanda ba a rasa mutane da shi, suke exploiting, suke hacking mutum ya ba su bayanan da ba su ya kamata ya ba su ba, ko ya tura musu abin da ba shi ya kamata ya tura musu ba, misali kuɗi. Na'am. Sai an sana mu. Shin yana iya canza session ko token? Ban gane maganan ka ba, net virus. Kaɗan yi shi mutum da Allah. Okay. So nan dai da 11:30 za mu tsaya, in kuma in tambaya ya ƙare za mu iya tafiya nan kawai. Amma nan zuwa 11:30 ne akwai mai magana, in muka ɗan jira kuma nan misali 11:20 haka ba mu tambaya. Ko kuma aka sanar mana ba mu tambaya za mu iya tashi insha Allah.
Ok, na mutum ana dai ta cewa an gama tambaya, so insha Allah ina ga za mu tashi a nan sai wani Friday insha Allah. Za mu ta yin Friday Friday har ƙarshen Ramadan. So after Ramadan ɗin, idan mun ga still da chance, za mu ɗan yi survey ga based on class da aka yi, an fahimta ne. In an fahimta, sai a duba me za a ɗauko a yi bayani a kai kafin a yi wannan. Ok, shi na za ka ƙwarya programming language kafin iya bug hunting. Na'am, Sunna TV. Eh, ba wai ƙwarewa sosai har can sosai ba, but amma ka sa wannan a ranka shine duk abin da kake so ka ƙware a kan shi sai ka san shi sosai. Misali, na ga sunan wannan, na ga sunan ka Sunna TV. Misali, yanzu kana so ka ƙware a Ƙur'ani, dole sai ka iya taɗbiƙi, ka iya tajwidi sosai, ka iya fitar da kowane harfi, ka iya fitar da shi da kyau. And still za ka iya karatun Ƙur'ani, tilawarka ta yi kyau, haddar ta yi kyau. So za ka iya kuma Ƙur'ani misali ba ƙwarewa ba, ka iya normal ba ka fitar, in an zo za a ce eh, ka iya Ƙur'ani tunda za ka iya karanta shi ba, amma ƙwarewa fa sai ka san shi sosai. To zai zamo in kana so ka ƙware sosai, dole sai ka san ya su developers ɗin suke haɗa abu. Amma ko baka iya wannan ƙwarewa ka san ya suke ba, in kana da idea a kai, ka san yadda ake, ka iya karanta Ƙur'ani da iya haruffa, amma zai yi ya karanta amma ka karanta shi daidai ba sabida ba tajwidi. Ok, wanda bai iya programming da yake son bug hunting, wani shawara da bashi? Farko dai, ya ka duba slide namu na farko farko, ka so kai bug hunting, kamar da mun ce za mu yi focusing ne akan web application, yana so ka fahimci ya ma wa'annan application ɗin ya suke communicating. To fahimtar hakan shine zai baka dama ka iya sa shi ya yi abin da ba shi aka sa ya yi ba. To a cikin slide namu mun ta sa wasu link, za ga mun sa source, wasu reference haka na abin da na kwafo a internet. So in ka bi wannan za ga bayani full akan abin. So in ka bi wannan bayanin, ka ji shi sosai, in ka karanta shi sosai, zai baka insight akan wannan abin. So shawara, in baka iya programming ba, ka bincika slide ɗin, akwai wannan link ɗin, ka duba ka ga ya website suke aiki. In ka ga ya suke aiki, sai ka ɗan duba programming language masu sauƙi kamar irin HTML, ka ga ya HTML yake yi, sai ka ɗan duba JavaScript sama sama ga shi ma ya yake yi, ya ake yin shi kaza, don za su baka damar exploiting normal simple simple vulnerability, za su baka dama in ka iya su. Na'am. So next tambaya insha Allah. Ina jira. Eh, I'm done. Bari dai muna jiran ne, in babu wannan sai mu tafi, in babu tambaya insha Allah. Next in za mu idan muka gama, mutum zai iya tambaya kan darasin da aka yi ko kuma na yau, duka zai iya haɗawa ya yi tambayan shi insha Allah. Assalamu alaikum. Ina ga haka yayi. 11:20 za mu tashi.
Eh, a link da na bayar a nan za a yi, in ka danna za ga slide na slide da muka yi representing. So a cikin slide ɗin, in ka lura, za ga abubuwan da na quotation nasu sassa cikin quotation, za ka ga ina ba da reference ɗin da na yi copy ɗin su, na yi copy and paste nasu ko na ɗan canja su dai. Ina ba da wajen. So in kai danna copy link ɗin ka shiga, zai baka bayani akan abin da muka yi, zai ma in depth bayani sosai yadda za ka fahimta. Ok, link ɗin insha Allah za a sake sharing, sannan in ba a samu ba nan za a yi sharing a Facebook page ina facebook.com/AhmadBrothers ko kuma na Ibrahim insha Allah. Za a yi sake sharing. Ina da insha Allah an tashi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Okay, so questions suna ta flooding ne. So da 20 ina cika, barin ansa wannan last wannan waya ko kawai sai da system. Eh, za ka iya koya da komai, za ka iya koya da waya. Akwai simple simple box da waya za ka iya samu su kai wannan. Za ka iya da akwai box ɗin da waya za ka iya samu su, akwai kuma wanda sai kana da system. Don shi ne zai fi baka yanda za ka yi ma website ɗin tsirara ka ganta da kyau ba kamar da waya ba. Assalamu alaikum. Insha Allah mun tashi kenan.